Game da goman ƙarshe na Ramadana, to duka sirrin ma na Ramadana yana cikinsu. Domin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce shaharu Ramadana allazi unzila fihi alquran, watan Ramadana shine watan da aka saukar da Alqur'ani cikinsa. To ba goman harko ba goman tsakiya ba, a goman ƙarshen nan ne an ka saukar da Alqur'ani. Don haka sirrin ma yana cikin waɗannan goma na ƙarshe na Ramadana. Annabi sallallahu alaihi wasallama an ruwaito hadisi ingantacce, duk ƙoƙarin da ya kai cikin Ramadana da lunkawar da ya kai na ibada, to idan goman ƙarshe na Ramadana sun ka kama, to sai ya ƙara lunkawa bisa ga wanda ya kai, sai ya ƙara ƙoƙari, sai ya raya daren ma gaba ɗai, ya ɗaure gyabton shi, bi ma'ana nisanci ma iyalansa. To mahi yawan ma lokuta sai shige cikin ibada itikafi. Waɗannan goma na ƙarshe daga cikin abin da su yasa suka samu babban matsayi a cikinsu ne aka ibada itikafi. Itikafin goman ƙarshe na Ramadana ga wanda Allah ya ba dama. Sannan a cikinsu ne aka tahajjud da ƙiyam. Ana tarawihi ko yaushe, to amma da yawa wasu al'ummar musulmi banda tarawihin suna ƙara tahajjud, ko kuma wasu in goman ƙarshe ya kama sai su tsawaita tarawihin, maimakon su yi shi kamar yadda an ka saba a ƙare kila cikin awa guda, sai su ɗauke shi ya kai misali awa 2 zuwa awa 3 domin a samu raye wannan dare. Sannan cikin waɗannan goman ƙarshe aka neman daren Lailatul Qadari, wanda kuma wani babban sirri ne wanda a cikin waɗanga goman ƙarshe ba a biɗar su cikin Ramadana na goma na farko ko goma na tsakiya, sai goman ƙarshe. Goman ƙarshe na Ramadana yana farawa daga randa al'ummar musulmi suka cika azumi 20, to da an sha ruwa, to wannan daren da za a fuskanta na daren 21, to an shiga cikin dareren goman ƙarshe na Ramadana. Don haka su ba yini aka farawa da shi ba, dare, daren goman ƙarshe, daren 21, kuma shine addaren farko na neman Lailatul Qadari, shi wannan dare na 21. Haka kuma duk sauran mara 23, 25, 27 har zuwa 29. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a nemi Lailatul Qadari a cikin mara watan ɗaya da 21 ko da uku har zuwa ƙarshe. Haka kuma shi daren watan shi wa'yan kwanuka 10 na ƙarshe, ana son duk ibadar da mutum ya yi a yanzu a cikin wannan lokaci na azumin Ramadana, to goman ƙarshe ya lullunka, hatta da karatun Alƙur'ani mai girma da mutum ya yi, to ya ƙara lunkawa, hatta da sadaka da ciyar da masu azumi da mutum ya yi, ya ƙara lunkawa a ciki, hatta da ayyukan alkhairi ya ƙara lunkawa. In Allah ya ba shi damar shiga itikafi, ya shiga itikafi, shikenan. Hatta da addu'a ma ana ƙara ƙarfafawa a cikin goman ƙarshe na Ramadana. Kai malamai suka ce hatta da zakka, duk da ita zakka in mutum ya sanya zakkar shi cikin Ramadana, to ya sa ta shigowar Ramadana ko tsakiya ko ma ƙarshe ɗin. Wannan duk yana daga cikin falaloli da matsayoyi na waɗannan darairai 10 na ƙarshe na Ramadana, wanda yake wata garaɓasa ce, wata irin ganima ce ga al'ummar musulmi idan waɗannan kwanukan sun shiga. Kuma da yawa wurin Lailatul Qadar ɗin wadda aka nema cikin waɗanga goman ƙarshe, wani bai iya magana biɗar ba. Ita biɗar daren Lailatul Qadari da an sha ruwa an shiga wannan dare, to daga wannan lokaci zai ƙudurta ma rayuwar shi yana cewa daren Lailatul Qadari ya biɗa, ya sa niyya, domin innamal a'malu bin niyyati. Tun zuwa sallar tarawihi yana nan yana kwatanta daren Lailatul Qadar yake nema har a ƙare, har zuwa tahajjud ɗin. In kuma mutumin da tarawihi kaɗai yake yi, to ya tsawaita tarawihin don yana neman dacewa. Sannan da karatun Alkur'ani da addu'o'i, tunda ita daren Lailatul Qadar idan mutum ya yi muwafaka da ita, duk abin da ya Allah zai lunka mashi fiye da alfu shaharin, watan wata 1000. Wannan yana daga cikin fa'ida, yana daga cikin ganima, yana daga cikin garaɓasa wadda ya kamata musulmi ya yi kokowa, ya yi iya ƙoƙari, ya yi kamar yana yi wajen ganin cewa ya samu muwafaƙa da daren Lailatul Qadari, wajen ganin cewa ya raya goman ƙarshe na Ramadana, wajen ganin cewa in Allah ya ba shi dama ya yanke da al'amuran duniya.
Ya shiga ya itikafi a cikin goman ƙarshe. Wanda Allah ya ba dama ya je ya aikin umra, umra cikin azumi kamar hajji tare da manzo sallallahu alaihi wasallama. Muna kira ga al'ummar musulmi mu tashi tsaye, mu ɗauki wanga goma na ƙarshe da za mu shiga insha Allahu kamar su ne mun kai shiri bisa ga duk abin da ya shuɗe. Mun daɗe muna azumi amma ba mu sani ba, saboda shi azumi son aka yana ƙarewa Allah ya gafarta ba mutum. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya sanya cikin waɗanda Allah ya turmuje hancinsu cikin wuta, wanda ya bari azumin Ramadana ya kama har ya ƙare bai samu gafara ba. Allah sa mu dace.